أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan haka kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka mu saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgu Mali a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 27 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442, wanda shine ya zo da daidai da 10 ga watan 1 miladiya ta 2022. Majalisinmu na karatun littafin Ar-Rahiq Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri. Za mu tashi Alƙur'ani ta haddath haula mawdu'il ma'araka. Wannan gaba ce gaba ƙarshe a cikin wannan magana akan tattaunawa da Mali kawo na abin da ya faru a yaƙin Uhud. Da ƙarshe-ƙarshe Mali ya yi magana akan adadin mutanen da aka ce an kashe tsakanin musulmai da kuma adadin mutanen da aka kashe tsakanin kafirai. Da malam ya kawo cewa an kashe kusan mutum 70 da wani abu, cikin kusan mutum 75 cikin musulmai, sannan an kashe 35 cikin kafirai. Amma da ƙarshe sai kawo ayar da take kusan nuna cewa an yi kan da kan ne, kusan an yi kai kai ne wajen kisa. Ayar da Allah ke cewa wala tahinu wala tahinu fi ibtigha'i qawm. Allah ce kada ku raunana, kada ku yi raunin jiki wajen neman su kafiran. In takunu ta'lamuna, in har ku musulmai kun kasance kuna jin zafi da raɗaɗi da ciwo na raunukan da suka ji muku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Su ma kafiran suna jin zafi, suna jin rauni, suna jin raɗaɗi kamar da kuka ji kuma a jikinku. Sai dai bambanci shine wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ko kuna da fata a wajen Allah cewa za ku samu aljanna. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khawfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah ya ce kada kai tsammanin wanda suka mutu a fagen daga tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa sun mutu irin mutuwar da kasan kowa yana ja bin shara ne. Allah ya ce bal ahya'un, rayayyu ne, inda rabbihim yurzaqun, suna wajen ubangijin su ana azurta su da kayan marmari na gidan aljanna. Kaga wanda ke tabbatar da kinan ku wa tarjuna min Allah ma la yarjun, kuna da wani kyakkyawan fata a wajen Allah cewa za ku samu aljanna. Da su kuma wannan wanda suka mutu arnan cikin su, arna da suka mutu a cikin su ba sa fatan cewa za su samu aljanna, su sun sani mu kuma su wuta ce. To malaka cewa nan kaga sai Allah madaukin sarki ya kwatanta, Allah ya skeli ya auna ɓangaren kafirai da ɓangaren musulmai, sai ya kwatanta da adadin jin zafin da musulmai suka yi da wanda kafirai suka yi, sai Allah ya kwatanta kusan guda ne. Kenan wannan malamin kawo ita wannan ayar yake tabbatar da fahimtar sa na cewa yadda aka kashe musulmai adadin, to haka adadin aka kashe ma cikin kafirai. Saboda Allah ya ce fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, yadda kuke jin zafi da raɗi su ma haka suka ji zafi da raɗi. Da haka an kawo al-mushabba, an kawo kwatanceceniya, sai ce to adadin nan da adadin nan ma kusan ɗaya ne. To amma abin da jumhur ahlul magazi da yawa daga cikin malaman yaƙe-yaƙe da malaman siyar abin da suka tabbatar shine an kashe musulmai mutum 75, an kashe kafirai mutum 35. Wannan shine abin da kusan 100 kusan 99 cikin malaman tarihi abin da suka tabbatar an kashe na adadin mutane a wannan yaƙin. To yau gaban mu shine Alƙur'ani zai tattauna mana akan yaƙin gaba ɗaya, daga farko abin da ya faru a yaƙin har ƙarshen abin da ya faru a yaƙin, da matsalar ta faru aka wa musulmai irin wannan ɓarnar, da kuma dalilin da ya sa aka musu wannan ɓarnar. Allah maɗauki sarki kuma zai jan kunne ko da gaba an sake samu wata gaɓar yaƙi ta taso ko ba gaɓar yaƙi ta taso ba, ko.
Ko da a bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to in kana so ka wani lafiya, kada ka yadda annabi ya ce kar ka yi abu ka je ka yi, kada ka yadda annabi ya ce ka yi abu ka ki.
Mm.
Har ma Musa Taimi a cikin sharhin da ya Bulugul Maram, Fathul Jalil Kiram, juz'in sa na 5, yake cewa asalin hukuma ma a musulunci tana tasowa ne akan abu guda biyu. Idan ka ga Allah madaukakin sarki ya maka hukuba akan wani laifi, ko Allah madaukakin sarki ya ce amma haddi in ka yi laifi, ko Allah ya ce a maka horo in ka yi laifi, tsakanin biyu ɗaya kai, ko an ce ka yi ne sai ka ƙi, ko an ce ka bari sai ka ƙi bari.
Mm.
Shi yasa malamai suka ce idan aka ce ka yi ka ƙi, to daidai yake da an ce ka bari ka ƙi bari. Idan kuma an ce ka bari ka ƙi bari, to daidai yake da an ce ka yi ne kuma sai ka ƙi. Dukka biyu laifi ne. Da haka akwai al'amru bil ma'ruf, akwai annahyu anil munkar. Da haka duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya sa ka yin abu ko manzo Allah ya sa ka yin abu, to yin ka shine kwanciyar hankalinka. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Allah ya ce bai dace ga mu'minin ƙwarai, musulmin ƙwarai da yake sai samu tsira gobe kiyama, Allah da manzo su hukunta wani abu da suke ganin zai taimake shi a duniyarsa ko lahirarsa, ya zama yana da zaɓin cewa shi ba wannan zai yi ba.
Mm.
Malamai suka ce babu wanda ya fi bawa sanin Allah sama da Allah.
Na'am.
Kai bawa, ba wanda ya kai Allahnka, ba wanda yake sama da Allah wajen sanin ka kai.
Na'am.
An gana sanin fa?
Mm.
Da Ubangiji ya fi kowa sanin ka. Kai karan kanka ma Ubangiji ya fi ka sanin kanka. Shi yasa duk abin da ya baka misali ne gare ka, duk abin da ya baka alkhairai ne gare ka, taimako ne gare ka.
Na'am. Mm.
Idan kana ganin me yasa aka hana ni yin kaza, yanzu mu ɗauki misali zina, me yasa aka hana ni yin zina duk daɗin ta nan, to sai ka auna. Idan kai kana ga an hana kai saboda tana daɗi, kai aka hana ka, inda an barka kayi da ka ji daɗi, to sai ka auna inda da uwarka aka yi ya za ka ji.
Mm.
Kun gane sunan?
Na'am.
Da mahaifiyarka aka yi ya za ka ji? Ai wanda kake tunanin da an halatta maka kayin da ka more, to sai ka tuna wannan matar, wannan yarinyar mahaifiyar wani ce.
Na'am.
Sai ka ce to shikenan, in kanwata aka yi zan ji daɗi, a to wannan yarinyar kanwar wani ce.
Mm.
Shi yasa ɗan adam yana ganin wani abu da ma an bar shi ai da ya fantama, to sai ka ga kai fantama ka duba ba ka duba fantamawar za su kanka ba.
Mm.
Kuma fahimta kuwa? Shi yasa ɗan adam malamai suka ce duk abin da ga Ubangiji ya ce ya bari, to Allah kai ya taimakawa. In ka ji Allah ya ce kai, to kai ɗin kai Allah ya taimakawa. Amma ɗan adam yana iya idan shi yana iya makancewa ya rufe saboda biyan buƙatarsa shi a lokaci guda, sai manta illar da abin zai je ya dawo masa kuma a ƙarshen rayuwarsa. Wani da Qur'an yalqa daw'an ala jami'il marahil al-muhimma. Malaki Qur'ani ya sako, Qur'ani ya sako yana ba mu haske bisa abubuwan da suka faru a matakai masu mahimmanci daban-daban min hadhihi ma'araka, a cikin wannan yaƙi na Uhudu, marhalatin marhala, malici mataki mataki. Allah sai gaya mana cewa mataki kaza kaza ya faru, a waje kaza kaza ya faru, a mataki kaza ma kaza ya faru, a waje kaza kaza ya faru. Qur'ani yayi magana daki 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 kan wannan. Ubangiji dan yana maka cewa matsala ta faru, da matsala ta faru to ga abin da ya ja matsalar ta faru. Wa saraha bil asbab allati addat ila hadhihi al khasarati al fadiha. Malaki kuma Qur'ani yayi magana a fili karara game da abubuwan da suka jawo aka yi mummunar asara a ɓangaren musulmai. Akwai abubuwan da suka faru. Inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowane abu da kake gani Ubangiji ya masa kaddara dama zai faru. Idan Allah ya kawo kaddara kuma sai ya kawo masa sababi.
Na'am.
Allah ya kaddari kaza zai faru sai ya kawo sababi.
Mm.
Allah ya kaddari cewa li yattakhidha ba'dukum shuhada. Allah ya kaddari cewa za a ɗauki wasu a matsayin shuhada shahidai. Amma Allah madaukakin sarki ba zai ba su aljanna ba sai an je filin yaƙin, a nan Allah zai waye don ya ba su aljanna.
Na'am.
Idan Ubangiji ya so, kamar da Ibn Qayyim yake faɗa a cikin Aqidatul Wasitiyya, idan Ubangiji ya so ya azurta ka a dare ɗaya, Allah ya azurta ka daidai ai sai ma arziki irin dan Karuna, sai ka kulle ɗakinka da ciyawa, sai ka tashi da sawa gari ya zama dubu dubun Najeriya.
No.
Kai kana haukawa za ka gaya wa. In ka ga yanzu ka tashi Allah ya taimake ka, katifa ka gaba ɗaya da ka tashi ka shimfiɗa mata da shi, kai kaɗai ne a ɗakin dawa baka da mata, sai Allah ya sa ga gaba ɗaya kuɗi ne a shi a shimfiɗe kuma katifa, kuɗi ne ya shimfiɗe kuma katifar ka.
No. Mm.
Kana shan ƙwaya ne ba za ka gaya? Ai babu ai. Sai dai ka sa ka je ka kira kafinta, ka tsaya bakin ƙofar ta ciki, ka ce ina nan, yi samun kuba guda biyar daga sama har ƙasa. Sai ya zo kana ciro kuɗi daban-daban, ko ba gaskiya ba ne? Haka ne ba? Allah maɗaukin sarki kaga in ya so zai yi maka wani arzikin. Ƙaruna in ya je gonar sai fasa guna, gwalagwalai ne ciki. Ya shiga kankana ya fasa kankana, ba a samun ƴaƴan kankana a ciki, ba a samun kankana, sai zama gwalagwalai ne ciki. Yanzu ba da Allah maɗaukin sarki ya zata shi ba, shi yasa Allah ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah zai yi haka din, amma sai ya kawo sababi. Allah sai tara maka miliyan 1000, biliyan 10, amma sai kawo sababin za ka je ka yi sana'a, sai ya sa ma albarka cikin abin da kake tarawa, cikin abin da kake samu. Allah sai dinga baka abin da baka saka kashi ba. Na taɓa faɗa abin da malamai suka faɗa a nan. Idan buƙatar ka a rana 2,000 ne kuɗin cefa na gidanka, idan Allah ya ga dama sai dinga baka 20,000 kullum. Ka ga ninki 10 abin da kake buƙata kai a rayuwarka. Za ka ci, za ka yi kyauta, za ka yi sadaka, za ka yi duk bukatun ka, akwai abin da sai ya rage. A haka Ubangiji sai dinga baka abin da baka saka shi ba, da haka dole sai ka tara sai ka yi arziki. To yanzu Allah madaukakin sarki yana so ya tara ma wannan kuɗin, amma Ubangiji sai kawo sababin da za ka wajen tara kuɗin. Allah sai bai baka kuɗin a lokaci ɗaya, a dare ɗaya, a wuri ɗaya ba, sai kawo sababi dan ka ji karsashi na kuɗin da kake tarawa kai ma. Ka kula da 10,000 da ka je kai gini, kai tona rami, kai tuƙin jiga, kai duk wata wahala ka samu, da kuɗin 10,000 da ne baka kyauta, 10,000 wahala ka a nan, 10,000 kyauta a nan. Idan yanzu dan Allah annabi kana so ka sai katin MTN na 1,000, dama kuɗin 100 kake sawa, sai yau kana da 20,000, ya kamata ka sai katin MTN na 1,000, a cikin 10,000 da ne ka siya? A'a, ka ga yanzu baka jin zafin wannan kuɗin ai. Haka ne, wannan ka fi jin me zafin sa. To Ubangiji haka yake, shi yasa Ubangiji yake kawo maka sababi na ka tara saboda ka ji zafin kuɗin, ka ga darajarsa, ka ga kimarsa. Wa abda an-nawahi ad-da'ifa wa abda an-nawahi ad-da'ifa allati lam tazal mawjudatun fi tawa'if ahli al-iman. Malaka kuma Ubangiji sai ya buɗe mana, ya nuna mana a fili wasu sassa masu rauni. Sassan da aka samu rauni, sai Ubangiji ya fito mana fili, ya mana bayani a fili wasu sassa da aka samu rauni, allati lam tazal, wadda wannan sassan ba su gushe ba, mawjudatun fi tawa'if ahli imani, tana tada hankali, tana fusatar da jama'ar musulmi masu imani. بالنسبة إلى واجبهم في مثل هذه المواقف الهامسة. ما يشي wajen tinkaro, wajen sanin matsalolin da suka tinkaro wa kansu a cikin wannan yaƙi mai tsanani, wajen sanin matsalolin da suka jawo kansu a cikin wannan yaƙi mai tsanani. Abin da mamala yake nufi shine akwai wajaje da musulmai suke kuskure. Babban abu da ya jawo fitina a yaƙi shine da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Mat ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, manzo Allah ya ce ku zauna a sama, kar ku sauko. Mutum 50 ne, dukkan su maharba ne. Su 50 manzo Allah ya ɗaura su a saman wani falalan dutse, ya ce ku tsaya ku tare mana bayan mu. Da suka ya ce in har kun ga an yi nasara a kanmu, kar ku sauko, ku tsaya. In mun yi nasara, kar ku sauko, nan ma ku tsaya. Kaga wannan kuskuren da suka ga cewa musulmai sun yi nasara, suna ta bin kafirai, suna ta guduwa, kowane kafiri ya sa gaban shi kawai sai guduwa yake yi. Ya ga cewa to ai yanzu za a je a tara ganima banda su, kamata yayi su ma su sauko a yi wadatar da su. Saukowan kuskure ne, shi ya jawo nasara akan musulmi a wannan yaƙin gaba ɗaya.
Na'am.
To kaga yadda suka dawo gida bayan yaƙi ya ƙare, sai suke cizon yatsa, kai da ma mu sako mana, ai da ba ci nasara akan mu ba, da na sani kiyaye a baya ake barinta. Dama yanzu kaga idan suka ƙara koma wani yaƙi, tunda sun gane lafisin su a nan, in suka ƙara koma wani yaƙi, in annabi ya ce ku tsaya a nan, ba wanda zai daga kafa sama a wajen.
Na'am.
Idan da ba dan haka ta faru to ba za su gane illar tsallake maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma wannan sai ya zamanto musu wani darasi a rayuwa. Shi yasa malamai suka ce Ubangiji yakan ɗaura wa ɗan adam jarrabawa dan ya zamanto masa alkhairi a gaba a rayuwarsa. Ko mu a nan ya taɓa faruwa da shi. Akwai abin da matsala ce ta faru da kai a rayuwa, sai kai wata ƙanƙanuwar asara. Idan da ba dan ta faru kai karamar asara ba, wata ran za ka yi irin wannan mistake sai kai babbar asara. Ko ba haka ne? Wannan gaskiya ne. To shi yasa Ubangiji sai ya nuna musu wannan saboda tsallake maganar manzo Allah zai iya sa ai asara mummuna. Amma yanzu da yake abin an ma yi sa asara ta zama kaɗan, 70 da aka rage aka kashe, in za ku ci bar tsallake maganar manzo Allah, wata ran za ku ji yaƙi ma rasa wanda zai dawo gida, kowa sai an kashe shi. Muna fahimta kuwa? Wa binisbati ila al-ahdaf an-nabila, malaka idan muka tsaya muka yi duba zuwa ga manufofinsu zararu ko manufofinsu masu tsada, asami masu daraja, allati an sha bil wusuli alaiha hadhihi umma, wadda suka tsatsa wajen cimma a cikin ita wannan al'umma, wallati tamtazu an ghairiha, wadda kuma ta zama daban daga waninta, bi kauniha khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kasance ta wannan al'umma ita ce al'umma mafi alkhairi Allah ya ciro mutane. Wannan abu malaka nufin Allah ɗauki sarki ya tsaro haka ne masahabban manzon Allah, saboda ita wannan al'ummar ita ce al'umma mafi alkhairi da Allah ya yi tun da ya halicci duniya har zuwa yanzu. Shi yasa Allah ya ce kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kaga sai Allah ya ce ku ne mafi alkhairi cikin al'ummun da gaba ɗaya ne, tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wata al'umma mai alkhairi sama da ku. Kun fi kowa alkhairi, za ku yi dogon zamani, za ku yi dogon rayuwa, za ku yi yawa sama da na kowa.
Mm.
Bai kamata a ce kuma ku za a samu mafi alkhairi kuma ya zama ku za ku dinga saba umarnin annabin ku da ba annabin ne kai shi daraja ba.
Mm.
Idan har annabin da bai kai annabin ku daraja ba an saba maganarsa, Allah maɗaukin sarki ya hora wanda suka sa maganarsa, ina kuke gai da ku da annabin ku ya fi kowane annabi da an kusa maganarsa sai Allah zai bar ku.
Babu.
Muna fahimta kuwa? Annabin da bai kai manzo Allah daraja ba an saba maganarsa, Allah ya yi horo. To annabin da kuma ya fi wancan annabin da an kusa saba maganarsa, to horon ku sai ya fi nasu.
Mm.
Annabi Isa, lokacin da mutanen sa suke so su gure shi, suka ce masa anzil alaina ma'idatan minas sama'i, muna so a saukan mana teburin cin abinci daga sama, takunu la'idan li awwalina wa akhirina, wanda wannan teburin cin abincin daga aljanna za a kawo mana shi daga sama.
Mm. Mm.
Abinci kai ba zai na karewa ba, varieties na food din, jela shanu, kayan ciki, kamoniya, nama, farfesu, kaji, kifi, komai akai ba zai na karewa ba. Na farkon mu za su dinga ci, na ƙarshe kawai za a dinga rayuwa kullum da in ka ɗauki kifi wani zai mai gurbin sa, Allah zai iya yi. Wannan zai zama to ayatan minka, wata alama ce na cewa lalle kai annabin Allah ne. Allah sai ce babu komai, inni munazziluha alaikum. Allah ya saukan muku. Amma in na saukar da wannan teburin cin abincin, faman yakfur, Allah ya ce sai kuka ƙi musulunta, kuka ƙi bin sa, fa inni u'azzibuhu azaban la u'azzibuhu ahadan min al'alamin.
Na'am.
Allah ya ce duk wanda ya kafirce zan mai azabar da ban taɓa kowa ba a duniya tun da halicci duniya. Allah ya ce zan masa azaba mai sanin da babu wanda taɓa yin ta.
Na'am.
Kaga magana Annabi Isa da su mutane sun gane cewa wannan annabi fa annabin Allah ne fa, in aka saukar da wannan teburin fa ba mu yi imani ba fa muna cikin masifa. Kai suka kira miki a take. To ya kuke gani? Wasu suka ce a ce saukar, ai ba zai saukar ba. Wasu suka ce kai ne da kai mun san annabi ne, Allah zai saukar. Kuma idan Allah ya saukar maka ibi, wallahi Allah zai mana azabar da bai taɓa kawo mu haƙura. Suka ce ya Isa ba matsala, wannan magana teburin a bashi, mun yafi, mun haƙura. Kuma na gani ba? Kaga mutanen Annabi Isa sun san cewa saba wa maganar annabi zai sa su a bala'i. To haka duk wani annabi in ka saba masa, Allah yana iya jefa ka masifa. To wannan annabi ko bai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Kenan saba maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya tashi yin horo, zai yi horo sama da horon da ya wa al'ummun da suka zo wadda annabi bai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Shi da abin da malai yake nufi a nan.
Da Qur'ani ya mana bayani akan matsayin munafikai a filin yaƙi. Kaga dai da aka tashi fitowa yaƙin, munafikai sun fito. Dama shi munafiki yana da wahalar sha'ani. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ce su wutar su daban ce. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Allah ya suna ƙarƙashin ƙarƙashin ramin wuta. Walan tajid lahum nasira. Allah ya ce ba za ka taɓa samun wani wanda zai taimake su ya sa musu mafita a wajen Allah babu. Me yasa? Saboda gwanda kafiri da munafiki. Ai shi kafiri kaga ya da ka san shi dama.
Na'am.
Amma shi wani na tare da kai ba, kuma yake ɗaukar asiranka, kuma yake kai wa munafikai wanda ka fi yarda da shi, shi yake munafiktaka. Dan duk munafiki yana da zaƙin baki. Baka ji ba? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Allah ya suna da zaƙin baki, ai sun iya magana. Rau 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 Allah ya suke magana. A mun sani kai annabi ne ai saboda kaza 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 kaza. Allah ya ce kuma mun sani ƙarya ne. Kawai suna so ka buɗe musu asiran ka ne, ka gaya musu asirin ka su ɗauka kai kafirai. Shi yasa malamai suka ce kai hankali da wannan zai kuma ka labarin wani. Man nuqila ilaika nuqila anka. Duk wanda zai kawo maka labarin wani cewa ne ai wani ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza a kanka, to shikenan kai ma in kai soko ne buɗe masa jin kaman babu ka masa bayani.
Mm.
Yanzu ba ya maka labarin ya gama ba, wallahi kana gamawa shi ma zai ɗauka kira ka wajen wani ko ya kai wa wancan.
Mm.
Duk wanda ya bakin shi baya shuru, to kiyaye sirrin ka kada gaya masa. To kaga idan ba dan an zo an yi wannan yaƙin, Allah madaukakin sarki ya sa an yi walƙiya an ga munafukai ba, da yaya za a san su a san matsayin su? Ba za a gane ba. Fa fadahum wa abda ma kana fi batinihim. Allah madaukakin sarki sai ya kunyata su, su munafukan. Bayan ya kunyata su kuma Allah madaukakin sarki ya bankaɗo abin da yake cikin zuciyarsu min al-adawati lillahi wa rasulihi, game da adawa da suke wa Allah da adawa da suke wa manzon Allah. Su suna adawa ne da manzon Allah, suna adawa da Allah, amma kuma suna cikin manzon Allah kuma suna cikin sahabban manzon Allah. Yanzu da aka ji yaƙin sai Allah madaukakin sarki ya ware yaƙin bai ma ɗau zafi da yawa ba, kawai suka balle suka fita a guje suka koma garin Madina, suka ce su ba za su zauna a yi a kashe su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo su kawai ya kawo su za a kashe su a banza a wofi kawai shikenan suna kallo haka za a yi kaza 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 kaza. Yanzu kaga Allah madaukakin sarki ya yi walƙiya an gansu an gane su.
Mm.
Inda ba dan an ji yaƙin ba da haka za su ci gaba da zama a cikin musulmai suna ta cutan mu da musulmai din. To amma daga aka yi yaƙin aka ware aka gansu, kaga zuwa zai kuma su ƙara dawowa cikin musulmai kuma su ci gaba da zama da ɓarnar su wanda suka saba ba.
Mm. Mm.
Shi yasa ma izalati shubhati wal waswas, kuma Allah madaukakin sarki ya kawar da rudani da kokonto allati kanat taktaliju fi qulubi du'afa wal muslimin, wanda take motsuwa a zukatan masu rauni cikin musulmai. Wallati kana yusiruha haula'i almunafiqin wa ikhwanihim alyahud, wanda wannan munafikan suke ƙoƙarin zaburar da shi a zukatan musulmai da kuma ƴan uwansu munafikan Yahudawa. Ashabu dissi wal mu'amala, ma abuta makirci da yaudara. Wa qad ashara ila al-hukmi wal ghayat al-mahmuda. Malaka cewa Qur'ani ya sake nuni zuwa ga hukuncin da musulunci ya dace yi da kuma wasu abubuwa masu kololuwa abin yabo allati tamafadat anha hadhihi ma'araka, wadda ita wannan yaƙin ta motsa. Abin da ba yake nufi shine su munafukai ana fara yaƙin suka gudu gaba ɗaya suka koma garin Madina. Kaga su automatically an gan su a to a cikin musulmai akwai da imanin su bai da ƙarfi, ba munafukai ba ne su, sun musulunta, sun imani da Allah, sun imani da manzon Allah. To amma matsalar shine wayannan munafukan da Yahudawan suna ɗan musu pompi, suna ɗan musu wasu bayanai, yanzu ko shi kenan haka kawai za ku zo mutum ba ɗan garin ku ba, mutanen garin su su koro shi ya zo kawai ya muku bayani, ku zo ku hau ku zauna, haka ake yi. Tukunna ma wai da yake ce muku Allah Allah ɗin, shi ya ji ya ga Allah ne. Irin wayannan shigoyin za a yi ta kawo maka. To sai ya zama imanin su yana da rauni, amma dai ba munafikai ba ne.
Mm.
Sun musulunta ko a zaman mun nan ai imanin wani ya fi na wani ko?
Na'am.
Imanin wani ya fi na wani. Yadda za ka wani yana riko da Allah Yana riƙo da Allah, yana bin Allah, za a ga wannan shi bai kai haka ba.
Mm.
Wani za a ga imaninsa ya tara ayyar rawati ɗin nan baya wasa, litin da Alhamis yana yi, azumin nafila yana yi. Wannan kaga ya tabbatar maka ya fi ka sanin Allah ai. Ko haka ne? Ya fi ka sanin Allah. Sanin Allah da ya fi ka sani shi yasa ya fi ka bautar Allah. Shi yasa malamai suka ce idan kana so ka gane wanda ya fi ka imani ya fi ka sanin Allah, suka ce idan kana so ka gane, malamai suna ba da kwatance. Kwatance shi ne suka ce kamar a samu yara, idan aka samu yara, malamai suka ce je su samu zaki yana kwanci. Ka san zaki bai ya ai zaki ya san yaro ko zaki ya san yaro ai. Yara ne suka bata, ana ta neman su, iyaye suna ta neman su. Malamai suka ce sai yaran suka tafi bayan gari, sai suka samu zaki da matar suna kwance. Sai daga cikin yaran su suka hau kan zakin, wani hau bayansa, wani hau kansa, wani hau wuyansa, wani zai kama gemun zaki na ja, wani ya sa wa zaki hannu a baki. Kaga wasan shi ba ne. Sai iyayen suka ji duriyarsa a bayan gari, suka ce ai yara sai a bayan gari. Sai matar zaki ta ce wa zaki, ha wai yaran da ba gawa da suke maka ba ne kamar sai yana kafa. Sai ce a'a ki ƙyale sai ba su san ni ba ne, da su san ba za su mun haka ba. Wannan misalin malamai suke bayarwa. Iyayen da suka taho suka ga zaki suna tunkara, suka gano wannan zaki ne ba, suka manta da yaran, suka juya a guje. Sai zaki ce to kin ga yawwa, ya ce kin wanda suka sani su ba su ma zo kusa ba ma, amma su inda ba su sani ba kin ga har suke samu a baki. Kaga yanzu wanda ya san Allah zai fika gujewa daga abin da zai sa Ubangiji ya faɗa tarkon Allah. Shi yasa wanda ya fika sanin Allah zai fika tsoron Allah, kuma zai fika gujewa abin da zai sa ya fusatar da Allah. To shi yasa a cikin sahabban manzo Allah imanin wani ya fi na wani, kamar yadda a yanzu imanin wani ya fi na wani. An gane wannan kuwa? To shi yasa su akwai wanda imanin su bai da ƙarfi sosai. Wannan raunin imanin na sai munafukai suka samu wata dama na su ga sun musu illa, Yahudawa suka samu wani dama na su ga sun musu illa. To su ma a wannan yaƙin Allah madaukakin sarki sai ya nuna sai aka gansu. Su ne da suka gudu, su kuma ba su ƙarasa garin Madina ba, sai suka haɗu da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zabar da su, ya ce ina za ku je idan kun gudu, ina za ku je? Kun gudu kun bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an kashe manzo Allah wani irin daɗin rayuwa za ku sake ji bayan manzo Allah bai nan? Idan kun gudu me za ku gaya wa Allah? Wace daɗin rayuwa za ku samu? Me uzurin ku gaban Allah kun gudu an kashe manzon Allah? A take imanin nasu da yake da rauni kawai sai yayi tashin goron zan, kawai suka ce a dawo. Su ma kaga an gane su, an san cewa su wani da masu raunin imani amma sun dawo. A wannan yaƙin aka gane wannan matakin.
No.
Nazarat haula mawdu'il ma'araka 60 ayatan min surati Ali Imran. Ma ya ce akan magana akan yaƙin Uhud kadai, Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi ɗai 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 har guda 60. Tabtadi bi dhikri awwal marhalatin min marahil ma'araka, wanda ayoyin sun fara magana tun daga farkon yaƙin har ƙarshen yaƙin.
No.
Duk abin da ga Ubangiji ya yi magana akan matakinsa su ɗaya, Allah ya kira abu su ɗaya magana akan shi a Qur'ani, malamai suka ce muhimmancinsa ya kai muhimmanci, girmansa ya kai girma.
No.
Ka duba Qur'ani yadda yake ne izu 60 nan, idan aka ce duk abin da kake tunanin ya shafi addini, mu'amala, zamantakewa, al'adu, hukunce-hukunce, tarihi, ya kamata Ubangiji ya faɗe shi cikin Qur'ani, ai Qur'ani zai fi izu 1000 ma ai.
No.
Kenan Ubangiji yadda ya taƙaice Qur'ani a izu 60 a ayoyi adadin da suke sura 114 nan, za a gane cewa duk abin da Allah ya faɗa su ɗaya a Qur'ani to yana da matuƙar daraja ne.
No.
To amma akan yaƙin Uhud kadai sai da Allah ya magana akan Uhud kadai ayoyi guda 60.
No.
Wanda ke tabbatar maka cewa yaƙin Uhud sahabbai sun bala'in shan wahala. Kuma sannan an yi barna, kuma sannan an saba wa Allah. Me yasa? Saboda an saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya hukunta haka ne domin ya zamanto darasi a gaba. Idan kana cewa lokacin fitilar kwai, in kana cewa yaro kar ya taba, ka san mai rafi har ma ne rufin yaro ba ya ji kace kai ku kamo shi, a kamo shi, a kamo shi, a kamo shi.
No.
Baba na haka yake. Idan yaro na rafe ba, lokacin muna yara, in yaro na rafe, in ana ta kamo shi, baban mu hana mai yake to ƙyale shi, bashi.
No.
Sai ya taɓa fitilar, in ya taɓa fitilar kwai sau ɗaya, in ya ji zafi, ya yi kuka, mamar ta ɗauke shi ta ba shi nono. In aka yi fitilar kwai, matsa mata baya zai. Daga an ga kawo fitila sai ƙara matsawa baya. Saboda ya ji ne.
Ya ji zafi, zafi bai san zafin ta ba ai ko?
No.
Yasa ke ce yaro bai sanin wuta sai ya tsada. Allah ya ce wa iz gadawta min ahlika ya Muhammad, tuna yayin da kai sammako ka fita daga gidanka. In ba kuma ta mun faɗi cewa wannan yaƙin manzo Allah ya fita ne da asubahin farko. Mun faɗa a farkon yaƙin ai.
No.
Garin Allah yana manzo Allah na yin sallah asuba, ya ce wa sahabbai daga masallaci kowa ya je gida ya shiryo makamansa, a shiryo, a ɗauko da waƙai, a yi shirin yaƙi, a fita a je filin Uhud. Tun daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koma gida ba.
No.
Manzo Allah ya je farfajiyar inda aka ce za a taru a garin Madina, har manzo Allah ya ba da shawara aka ibi, manzo Allah ya je gida ya sako silkensa. Kaga nan ma saba annabi, annabi ya ce kar mu fita waje, mu tsaya a bakin gari, mu dan tare sa lungun nan, mu yaƙe su, mu kore su. Sahabbai suka ce a manzo Allah alama dai kamar ka tsorata.
No.
Annabi ya ce ni na tsorata? Suka ce to ya manzo Allah ya za mu bari har sai su zo bakin gari? Annabi ya ce a nan sai mun fi cin nasara. Sai suka nuna cewa manzo Allah ya tsorata. Manzo Allah sai ya ce to tunda tsorata ne ba matsala, bari a fita wajen. Annabi ya je gida ya sako kaya, fitowar da zai yi sai suka fuskar shi ta canza. Da suka fuskar shi ta canza sai suka ce kai, daga cikin wanda suka yi wani abu hada sayyidina Hamza. Ce kai alama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin da muka yi bai masa daɗi ba. Manzo Allah bai so a fita ba. Kuma suka ce ya manzo Allah mun canza shawara, muna ga abu umarnin ka. Annabi ya ce ba za a zauna a garin ba, filin yaƙin za mu je. Bai dace ga annabin Allah ya sako sirkensa kuma ya zauna a gida ba, tunda kun ce a je can to can din za a je kuwa. Suka yi suka yi kuma annabi ya ce kuma ba za a zauna a gidan ba sai an je filin. Kaga nan ma saba annabi.
No.
Abu na biyu manzo Allah ya sa a ruwa su tsaya akan dutse suka sako. To shi yasa Allah yake ba mu labarin cewa ka tuna yayin da ka fito da asubahi daga gidanka, kana jera tubawwa'ul mu'minina maqalid qital, kana jera mu'minai a guraben da ya kamata su tsaya domin yaƙi. Allah ya ce tuna ya Muhammad. Kaga tun daga fitowar manzo Allah daga gida a ranan aka fara ba wa manzon Allah labari cikin Qur'ani.
No.
Tun daga lokacin Allah ya fara ba da bayani a cikin Qur'ani har inda aka gama yaƙin duk Allah sai da jira ayoyi ya faɗa.
No.
Wa tatruka fi nihayatiha ta'aliqan jami'an. Malik sannan ayoyin Qur'anin kuma cikin suratul Al-Imran ƙarshe sai suka bar wani ta'aliki. A ƙarshe sai Qur'ani ya bar wani tsokaci game me ala nata'ij hadhihi al-ma'arakati wa hikmatiha, bisa sakamakon da ya biyo baya cikin shi yaƙin da kuma abin da ya kasance a ƙarshe na hikima a cikin yaƙin. Allah yake cewa ma kana Allah, bai dace ga Allah ba, liyazal mu'minina ala ma antum alai, ya bar mu'mini haka su dinga zama a cakuɗe ana zaune waje ɗaya, tunda ba san zuciyata ba, ba san zuciyarka ba, da munafiki da mai imani mai ƙarfi da mai imani mara ƙarfi da waye da Allah ce a zauna kullum ana shan shayi, kullum ana sallah waje ɗaya, ana ta dariya, da ni da kai na ganin mu ɗaya, ni munafiki kai mutumin kirki, kana ni na maka kai ma munafiki, kai ma kana mun kallon ni mutumin kirki. Allah ce a bar mu haka a tare waje ɗaya. Allah ya ce Ubangiji ba zai haka ba.
No.
Sai an ware.
No.
Allah ya ce sai an ware. A ware tsakuwa a cikin aya, a ware maiwa a cikin hatsi.
Yes. No.
Allah ce dole sai an ware. Hatta ya miza al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya ware datti daga masu kyau.
No.
Ai Allah ya san masu kyau, Allah ya san dattin ai.
Na'am.
No.
To amma yanzu idan haka kawai sai Allah ya jero a Qur'ani, Allah ya ce wa Abdullahi bin Salul munafiqun, wa Al-Qur'ani makaranta a bara'a, Allah ya gaya mana sunayen su gaba ɗaya muka karanta. Abinda mu ma yanzu da muka zo yanzu za mu ce to ya Allah ya musu irin wannan hukuncin. Kai ne za ka kai tunanin cewa za ka kaman ba a kyauta musu ba, to me suka yi suka yi munafurcin? Allah ya kalli su kawai ce sun yi munafurci, za ka kaman ba a musu adalci ba ko? Kai ma da ka zo yanzu ballantana wanda suke rayuwa da su suna nunawa a zahiri ma kamar sun fika imani. Idan ana magana yaƙi sun fi kowa zabura. Ya manzo Allah a ji an yaƙi, annabi a matsayin ki in ga an ji an yaƙi na ishara na yawa a shirin ƙarya ne.
No.
Sun fika baki, sun fika surutu, sun fika nuna, sun fika sanin Allah. Ya za ka gane cewa wannan munafiki ne? To shi yasa Allah yake cewa amma ni na san zuciya, na san waye mai yi dan Allah, na san waye mu'mini, na san waye munafiki. Allah ya ce to amma zan yi abin da a fili za a ga munafikai a ga mutanen kirki. Wa ma kana Allahu li yudhi'akum 'ala al-ghaib. Allah ɗauki sarki bai kasance mai riskar da ku gaibi ba. Abin da yake cikin zuciyata Allah bai kasance mai gaya muku ba ko mai nuna muku ba, haka zuciyarka Allah bai kasance mai nuna mun ba. Malamai suka ce Inda Allah madaukakin sarki ya sa mu yau muna ganin zukatan juna, da ba za ka yi aboki da kowa ba.
Tabbas.
Waye bai ba nan?
Haka ne.
Na'am? Inda a ce yanzu zaman da nake nan ana ganin zuciya ta, abin da yake cikin ta, wallahi ba wanda zai zauna a gabana.
Mm.
Ba magana Allah muke ba?
Haka.
Magana gaskiya ne.
Mm.
Yanzu wa ya san zuciya ta, alkhairi ko sharri? Sai waye?
Sai Allah.
Idan a zuciya ta aka ga alkhairai guda 99, sai aka ga wani sharri ƙwaya ɗaya, wannan akan wannan sharrin zai ce ba na ƙaunar wani saboda yana hali kaza.
Na'am.
Mm.
Na'am.
Ba haka ba ne? Kowa kuma a zuciya akwai irin wannan.
Mm.
To amma sai Allah madaukakin sarki ya ɓoye.
Na'am.
Akwai wanda zai zauna da kai ya nuna maka cewa ya fi son ka sama da kowa, ashe kuma shi ya fi ƙin ka sama da kowa.
Mm.
Bari ba ku misali.
Na'am.
Muhammad Salihu Usaimin a cikin Shari'a da Salihin yake cewa a matanka ba za ka gane mai son ka dan Allah ba sai lokacin da ka mutu.
Na'am.
Amma kana rayuwa ba, wanda mai yiwa take da cewa ta fi son ka ɗin, mai yiwa ita kuma ta fi ƙin ka, musamman kana da dukiya.
Na'am.
Kuna ganewa?
Na'am.
Lokacin da ka mutu aka ba ka fara cewa ya kamata a gina maka masallaci wakafi, a gina makaranta a barma wakafi, amma rijiya wakafi, amma bohol wakafi.
Na'am.
In kai tana wanda suna kawo shawarar a ɗauki miliyan kaza a masa wakafi, suna wanda take cewa amma ita ce mai son ka dan Allah.
Na'am.
Wanda ita kana mutuwa ta fara tana ina fayil suke, ina takardunka suke, ina cek cek yake, ina ATM ATM yake, ina kaza kaza yake, dama dan kuɗin take zai kai ba dan Allah ba ne.
Na'am.
Kuma yadda kuwa?
Na'am.
Amma yanzu da a ce Ubangiji ya sa ka ga zuciyarta, za ku yi zaman auren nan? Na?
Ba zai yiwu.
Kai ma za ka zauna da mace ba ka ƙaunarta, ba ka santa, amma saboda kyakkyawa ce, ko saboda ta iya girki, ko saboda tana mamarta tana santa, ko saboda kaza abubuwa da yawa yake sa ka zauna da mutum a rayuwa ba ka san shi ko?
Na'am.
Inda a ce za ka ga zuciyarka ba ta zauna da kai ba.
Na'am.
Ko Allah ya sa muna ganewa kuwa.
Na'am.
To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ɓoye abin da yake cikin zukatanmu, saboda inda a ce ya bayyana zukatan sahabbai da wasu ba su zauna da wasu ba. Shi yasa Allah ya ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah madaukakin sarki yana zaba cikin annabawansa wanda ya ga dama.
Na'am.
Fa aminu billahi, sai Allah ya ce ku yi imani da Allah, wa rusulihi, sannan ku yi imani da manzannin Allah. Wa in tu'minu, Allah ya ce in har za ku yi irin wannan imani, wa tattaqu, za ku kiyaye dokokin Allah, falakum ajrun azim. Allah ya ce kuna da lada mai girman gaske.
Na'am.
Abin da yake cikakken imani da Allah, cikakken imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu nan Allah sarki sai a wannan yaƙin Allah ya ware aka gane masu kyau, gane marasa kyau. Alhukumu wal ghayat al mahmudat fi hadhihi al-ghazwa, ma da ce wasu hikimomi da wasu abubuwa masu tsada abun yabo da suka faru a wannan yaƙin. Kad basata Ibn al-Qayyim al-kalam ala hadha al-mawdu' bastan tamman. Ibn al-Qayyim ya kawo abubuwa da aka riska na ilimin muka masu muhimmanci a cikin wannan yaƙin, kuma ya shimfiɗa magana cikakkiyar magana. Na zo mun karanta ta a nan, kun tuna?
Na'am.
Ba mu na faɗa Ibn Qayyim ya kawo wasu hikimomi da muka ɗauka cikin wannan yaƙin ba, kamar wata da ya wuce.
Mm.
To shi abin da malam yake nan mun riga mun karanta.
Na'am.
Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ke cewa qala ulama'u, malamai suka ce, kaga shi bai kawo magana ba, amma mun riga mun kawo ta. Kawai yayi tsokaci, mun riga mun kawo cewa a yaƙin mun fahimci cewa idan kafiri ya fito, ko da ya mutu ya taimaki musulmai, kafirci shi na mun faɗa ba.
Mm.
Muka faɗi cewa ko da bai hude ne fito, in dai bai taɓa sallah ba. Mun faɗi cewa idan mutum ya mutu a filin yaƙi yana da janaba, za a